Daga Taskar Al'umma, an haifi marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro a shekarar 1971. Ya yi karatun firamare ɗinsa a Ɗan Lasan da ke cikin ƙaramar hukumar Warawa, sannan kuma ya yi sakandare ɗinsa a kwalejin horon malamai ta Wudil, wato Teachers College. Daga nan ne ya shiga aikin wato yari, wanda aka fi sani da Prison Service, a shekarar 1991. Ya yi shekara 8 yana aikin ganduroba, inda ya kai matakin inspector. Daga nan ne ya bari ya ci gaba da sana'ar wasan kwaikwayo. Rabilu Musa Ɗan Ibro ya fara sana'ar fim tun yana ɗan aji uku na makarantar sakandare. Yana da mata da yara huɗu, ko mu ce uku. Akwai Jamila, Kubra da Auta. Daga cikin 'ya'yansa akwai Faisal, Jawahid, Lawiza, Abdulmuminu, sannan akwai Asama'u, sannan kuma akwai Anabe, sannan akwai Sa'adiya. Akwai wani yaro kuma da ya haifa ya sa sunan mai gidansa, wato Baba Yaro. Kafin rasuwarsa ya bayyana Bashir Bala Ciroki a matsayin ɗan wasan barkwanci wanda ya fi burge shi. Da aka tambaye shi Rabilu Musa Ɗan Ibro, wato ɗan wasan sentimental da ya fi burge shi, sai ya ce Adamu Usha. Sannan ya ƙara da cewa ba zan manta ba lokacin rasuwar Ƙulu da Yautai, tun daga farkon rasuwar har zuwa ta muna tare da shi a wajen zaman makoki, a cewar marigayin kafin ya rasu. An tambayi jarumin kafin rasuwarsa cewa cikin dubunnan fina-finansa wanne ya fi so kuma ya fi ƙauna. Wato jarumin ya ce akwai fina-finai uku waɗanda ya fi son su. Na farko akwai Ƙauren Mata, na biyu kuma akwai Kowa Ya Ɗebo da Zafi, sannan na ukunsu ya ce akwai fim mai suna Dawa. Jarumin kafin rasuwarsa, wato Rabilu Musa Ɗan Ibro, ya bayyana ya fi son tuwon dawa a ɓangaren abinci, sannan fannin sutura kuma ya fi son yadi, domin ya ce shi ne za ka daɗe kana gurzawa, amma shadda da zaran ka sa ko kana sa ta sai ka ga ta fara koɗewa, a cewar marigayin kafin ya yi rasuwa. Da aka tambayi marigayin Ibro a lokacin yana raye mai yafi baƙanta masa rai a harkar sana'arsa ta fim, sai ya ce, ni abin da yake ɓata mini rai kawai a wannan masana'antar bai wuce rashin haɗin kan 'yan wasa ba, ko in ce jarumai, a cewar marigayin kenan tun a wancan lokacin. Rabilu Musa Ɗan Ibro ya amsa kiran mahaliccinsa ne wato a ranar ko kuma yana ɗan shekara 43 a duniya. Marigayin ya rasu ne a ranar 10 ga watan Disamba a shekara ta 2014. Allah Ubangiji ya kyautata makwancinsa, sannan kuma ya rahamshe shi, ya haska kabarinsa, ya sa Aljannatul Firdaus makoma gare shi, sannan kuma ya yafe dukkanin kurakuransa, sannan iyalan da ya bari ya ba su haƙuri da juriyar wato rashin wannan jigo daga cikin wannan iyali. Mu ma daga nan Taskar Al'umma muna ƙara amfani da wannan dama wajen ƙara jajantawa gami da yin ta'aziyya ga wannan bawan Allah, da fatan Allah Ubangiji ya yafe kurakuransa duniya da kiyama, ya saka masa da Aljannatul Firdaus a matsayin makoma gare shi. Sannan Allah Subhanahu wata'ala ya kyautata namu zuwa, ya sa mu cika da kalmatu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan lokacin mu yayi.